Ita Samoa Agreement har yanzu ana kan preliminaries ko kuma kan shafarta na farko. Kwanakin nan sun ɗan tuntuɓe mu, mun ɗan yi tattaunawa da su, ni kuma na yi musu bayanin cewar wannan doka ba za ta samu gurbi a Najeriya ba domin ta saba dokokinmu, ta saba al'adunmu da kuma abin da ya kama da haka a zamantakewa.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, raman miya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zakekkiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yada labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.
Ita Samoa Agreement har yanzu ana kan preliminaries ko kuma kan shafarta na farko. Kwanakin nan sun ɗan tuntuɓe mu, mun ɗan yi tattaunawa da su, ni kuma na yi musu bayanin cewar wannan doka ba za ta samu gurbi a Najeriya ba domin ta saba dokokinmu, ta saba al'adunmu da kuma abin da ya kama da haka a zamantakewa.
To ya aka aka sa mata hannu kamar ba da sanin ku ba?
Amma an sa mata hannu dai, har zuwa yanzu dai ba a kawo ta majalisa ba domin mu duba ta mu ga ya take kuma me ta kunsa, me kuma za mu iya yi a kanta.
Kamar idan an kawo muku, me za ku yi kenan?
To in dai ita Samoa Agreement ɗin ne wanda ake ta tattauna a kanta da kuma abubuwan da ta kunsa, to ai wannan doka ba na tunanin akwai ɗan majalisa ƙwaya ɗaya da zai iya goyon bayan ta, domin abubuwan da ta kunsa duka addinuwan sun hana. Saboda haka ko da ta zo ta saɓa wa tsarin mulki in dai har da wannan kunshe-kunshen. Sannan kuma ina so jama'a su fahimta, shi sa hannu a yarjejeniya, ko da gwamnati ta je ta sa hannu a yarjejeniya tsakanin ƙasa da ƙasa ko ƙasa da ƙasashe, ba zai taɓa zama doka ba sai an kawo shi majalisa, majalisa kuma sun amince da shi.
To kenan babu fargaba da mutane suke da ita cewa ga dokar Najeriya ga wannan yarjejeniya za a ci karo da juna?
Fargaba za a yi fargaba, a faɗar abin ma fargaba ne, but amma dai a tsari yanda yake na tsarin yin dokoki a Najeriya, ko da an je an sa hannu a irin wannan dokar a waje, amma sai an kawo ta majalisa, an ajiye ta, wakilan al'umma mun duba mun gani cewa abin nan ya yi daidai kan mu amince da shi ko kan mu amince da shi. To a wannan gaban ne mu kuma za mu ɗauko dokokin Najeriya mu mata mu sa ta a fefe, mu duba mu ga yaya take da dokokinmu, yaya take da al'adarmu, yaya take da addininmu. To wannan shi zai ba mu haske na duba wannan doka da kuma hukuncin da za a yanke a wannan doka.
Kamar a tsari za ku iya amincewa da wani ɓangare na wannan yarjejeniya ku ki amincewa da wani, ko kuma dole sai dai ku amince da ita baki ɗaya?
In an kawo ta, abin da ta kunsa shine abin duba. In ta nuna cewa akwai abin da ta kunsa za a cire wani abu a bar wani abu, sai mu duba ta wannan doro. In kuma ta zo akan cewar babu shi, ka kalle ta gabaki ɗaya, to gaskiyar magana sai a yi watsi da ita gaba, domin kuwa tunda an mata lamba kuma lambar nan ta saba da dokokinmu da addinin sai a ajiye ta gabaki ɗaya.
Shin wannan yarjejeniya dama sabuwa ce a wajen ku?
Tsohon al'amari ne wanda daga baya ya ringa evolving har yadda aka sako kunshe-kunshe na kare haƙƙin ɗan adam har da ya ƙunshi auren jinsi a ciki. Kuma wannan doka, ganin irin wannan fitina, an bijiro da ita a shugabanninmu na baya tun lokacin kamar su Yar'adua, Jonathan, su Obasanjo, duk an kawo waɗannan doka. A ƙarshe ma shugaba Jonathan a zamaninsa aka yi dokan ma da ƙara-ƙara aka haramta wannan mu'amala ma a ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Magana ta ma in kai a Najeriya doka ce. So saboda haka ita wannan doka an daɗe ana ta kai kawo ta yadda za a yi ta.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, raman miya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zakekkiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yada labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.